Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na huɗu. To masha Allah Naila, ki yi haƙuri da zaɓin da muka yi miki ba tare da jin ta bakin ki ba. Mummy za ta sanar da ke ko waye shi. Ku kuma Amal da Nafisa, ku tabbatar kun turo min waɗanda kuka tsaida, don ina so idan an daidaita komai a haɗa bikin gaba ɗaya a yi tare da na yayan ku Anwar. Ku tashi ku je, Allah ya muku albarka. Kamar jira Naila take Daddy ya sallame su, dama ta yi saurin miƙewa don barin falon. Ta rasa me yasa nan da nan hankalinta ya yi masifan tashi. Zuciyarta ke tsananta bugu tamkar zai faso ƙirjinta. Maganganun Daddy ke mata amsa kuwa. Sun zaɓa mata miji, to waye wanda za a haɗa ta da shi kuwa? Tambayan da ke tatsuna kwanyanta kenan har suka iso main falo. Maimakon Naila ta tsaya, sai ta wuce ɗakin su direct. Ganin hakan da su Amal suka yi yasa su ma suka rufa mata baya. Samun da suka yi zaune bakin bed, ta dafe kumatunta da hannuwanta biyu, hawaye na bin face ɗinta. Naila, it is okay, please. Ki bar wannan kukan. Idan har don magana da Daddy yayi ne na cewa sun zaɓa miki miji ne, to ki sa a ranki Inuwa, kada ki cuci kanki. Idan kina da wanda ke so, ki sanar da ni maza yanzu in je in sanar da Mommy. Na san za su janye maganan haɗa ki da koma waye. Ciwon Amal kenan cike da tausayin Naila. Nafisa ko ta kasa magana ihu illa tausayin Naila da ya lulluɓe zuciyarta. Ta san ko me zai faru, Naila ba za ta taɓa iya sanar da iyayen goyon su zancen Sultan ba. Ita kuma ba za ta so ta yi mata katsalandan ba, domin ko da ita ce Daddy ya sanar mata ya yi mata miji, to tabbas za ta iya ajiye soyayyan kowa ta amshi zaɓin su da hannu bibbiyu, don ta san ba za su taɓa zaɓa musu abin da zai cutar da rayuwarsu ba. Naila ce ta yi saurin share hawayenta tana ƙirƙiro murmushi kafin ta dubi Amal wacce ta tsura mata ido tana faɗin, "Ko kaɗan ya Amal, ba ina kuka ba ne don Daddy ya ce sun yi min miji, dan na san sun isa da ni ne shi yasa, kuma ba za su taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. Ina kuka ne na tausayin kaina da kuma wanda za a haɗa ni da shi da rashin sanin cikakken asali na." Kuka mai sauti da ya taho mata ne yasa ta kasa ƙarasa maganarta. Haka yasa Amal zama tare da rungumo ta jikinta tana rarrashi da gaya mata kalamai masu daɗi da kwantar da hankali, har sai da ta yi nasarar tsaida kukan da Naila take yi kafin ta fice ta bar Nailan da Nafisa a ɗakin. Kada ki ce komai Nafisa. Na san abin da zaki faɗi bai wuce ki ce me yasa ba zan gabatar da Sultan a matsayin wanda zuciyata ke so ba. Sai dai kanki kin san ba zan taɓa iya yin hakan ba. Ko da ina ma Sultan soyayya da zan iya rasa kaina a kansa. Sai dai na rasa ran nawa da in bijirewa zaɓin nagartattun mutanen da suka zame min garkuwa kuma iyaye na gari. Ba zan taɓa iya watsa ƙasa a idanun mutanen da suka haska rayuwata da fitila mai haske wajen bani nagartacciyar tarbiyya da ilimi ba. Zan amshi kowane irin zaɓi suka yi min da hannu bibbiyu, sai dai abu ɗaya ke sa ni shiga ruɗu shine Allah ya sa ba cikin su ya Hussein ba ne, domin bana so a tauye su a shiga haƙƙin su wajen amsa mace irina da bata dace da su ba a matsayin su na masu cikakken asali. A yanzu ma kuka ne ya hana Laila ƙarasa maganarta. Ita kanta Nafisa waye take na tausayin kansu, ita da Naila. Kuka suke yi babu mai lallashin wani a cikin su har sai da suka yi mai isan su kafin su yi shiru. Kowannen suna sauke ajiyan zuciya. Buɗe ƙofa da shigowar Momi ne sa gaban Naila yankewa ya faɗi. Sai da ta ji sam bata ji daɗin yadda Momi ta zo ta same su ba. Sam bata so su ɗauka cewa ta shiga damuwa ne, dan sun ce sun mata zaɓin abokin rayuwa. Zama Momi ta yi kusa da Naila tana duban Nafisa tare da bata umarnin ta fita ta ba su waje, za ta yi magana da Naila. "Naila, maganar da Daddy ya yi muku ne yasa ki shiga wannan halin? Sanar da ni damuwanki, na yi miki alƙawarin share hawayenki." Cewar Momi tana mai janyo Naila ta rungume a jikinta. Hakan ya sa Naila sakin ajiyan zuciya, tana ji tamkar tana tungume ne jikin uwa mahaifiya. Cikin murya can ƙasa ta yi saurin faɗin, "Momi, Allah bani da wani damuwa, kuma ni ba don maganar da Daddy yayi ya sa ni kuka ba. Ina kuka ne wanda bana ji zan iya daina yin sa a tsayin rayuwata. Matuƙar ban san cikakken asali na ba. Momi, duk wanda kuka zaɓa min wallahi na amshe shi, ko da ko biliya direba ne." Yadda ta ƙare magana cikin wani irin sauti mai taɓa zuciya ne ya sa Momi sake rungume ta da ƙarfi. Tausayin Naila na sake ratsa ta. Hannu ta kai tana shafa kanta kafin ta fara faɗin, "Naila, matsayinki a zuciyata da yadda nake jin ƙaunarki shine yasa har wani tunani ya ɗarsu a raina. Na yanke shawaran babu wanda ya dace ki aura face jini na da nake da iko a kansa. Ni na yanke shawaran ma da aurenki da Anwar ya zama abokin rayuwanki. Ina fatan hakan ba zai zama laifi a gare ki ba. Ba za ki gane hikimar da ya sa ni yin hakan ba Naila sai nan gaba. Ina so ki amshi zaɓin mu da hannu bibbiyu, ki kuma yi haƙuri da duk abin da zai biyo baya. Na sani Anwar na nuna muku ƙyama, musamman ke. Hakan da yake ya sa ni zaɓen sa ya zama abokin rayuwarki. Duk da ina da wasu yaran da zan iya nuna iko na akan su. Naila, ki sa a ranki ko bayan raina sai Anwar ya so ki. Kada zaɓin sa ya taɓa damun ki, ki yi addu'a kawai. Maganar sanin cikakken asali kuwa, ina so ki sani komai yana da iyaka Naila. Duk abin da ya farko zai yi ƙarshe idan har da rabon.
Zaki sadu da asalinki, to Allah ya fi mu sanin hanyar da hakan zai faru. Sai dai ina so ki sani akwai mutane da yawa da suka rayu kuma har suka koma ga mahaliccinsu ba su san cikakken asalinsu ba, kuma hakan bai sa sun fasa yin nagartacciyar rayuwar da Allah ya tsara musu ba. A yanzu ki sa a zuciyanki ni da Daddy mu ne asalinki, kuma mu ne iyayenku ke da Nafisa. Bana so ki sake kukan rashin asali, Naila. Idan kina yi kina sani a damuwa har in dinga zargin kaina da cewa na gaza da ku ta wani fannin. Tunda Momi ta fara magana Naila ke kuka mai sauti. Wani irin tashin hankali da ruɗani take ji tunda Momi ta furta kalmar ya Anwar shine wanda suka zaba mata. Ta daina gane komai sai uban hawayen da ke sake kwaranya mata. Jijjiga ta da Momi ta yi tana faɗin, "Naila, ki yi magana please, ki sanar da ni ko kina da wanda kike so ne." Sai a lokacin Naila ta yi saurin dawowa hayyacinta, tana kai hannu don share hawayen da suka kasa tsayawa. Take faɗin, "Momi, bani da wani zaɓi sai abin da kuka zaɓa min. Na kuma amshi ya Anwar a matsayin zaɓin ku. Ina fata in kasance abin alfahari a gare ku da shi baki ɗaya. Ki yafe min Momi, ba zan iya daina kukan rashin asali ba Momi. Zuciyata kullum damuna da tunanin su waye iyayena da har suka zaɓi rayuwa ba tare da ni nake yi ba. Sai dai na yi miki alƙawarin zan ci gaba da yi a ɓoye." Ta ƙare magana tana sake shigar da kanta ƙirjin Momi. Har lokacin hawayen sun kasa tsayawa. Tausayin Laila na sake ratsa ilahirin jini da tsokan Momi. Soyayyar da take ji akan Naila ta yi imanin daga Allah ne, domin ba za ta iya misalta yadda take jin ƙaunar yarinyar nan a ranta hakan ba. Hakan yasa take tsananin burin haɗa jini da ita, ko da a ce har abada ba za a taɓa gane asalin Naila ba. Bare tana ji a jikinta Naila ba shegiya ba ce, kamar yadda takardar da aka same ta da shi ya nuna. Kai kuma shegiyar da aka haifa babu aure tana son ta haka, kuma za ta haɗa zuri'a da ita, domin duk wanda ya tsinci kansa a matsayin shege mara galihu ba yin kansa ba ne, yin Allah ne. Sosai ta dinga kwantarwa da Naila hankali kafin ta bar ɗakin, tana ji a ranta in dai tana raye ba za ta taɓa zuba ido Naila ta wulaƙanta a hannun Anwar ba. Tun da Huda ta fito idanuwanta a Mai Nasara a kanta yake har ta ƙaraso gare shi cikin takunta mai cike da yanga wanda yake burge Anwar ɗin. Kashe masa idanu ta tare da yin fari cikin wani irin salo kafin ta furta, "Sorry baby, na barka tsaye, mu je ko?" Da alamu salon nata yayi matuƙar tasiri ga wanda aka yi domin sa, don har wani lumshe idanu yana shaƙo ƙamshin turaren da Huda ta shafa. Kafin ya buɗe ido ya sauke su a kanta, yana jin tarin ƙarin soyayyarta a zuciyarsa. Ji yake a yanzu babu abin da yake da burin mallaka nan kusa irin Huda, yana buƙatar aurenta. Ganin ta yi gaba ya sa Anwar binta a baya har zuwa sitting room, wanda already an tanadar masa abinci da abin sha. Center table ɗin da ke tsayen ɗakin cike yake da tab da nau'ikan abinci da Mami ta sa a shirya ma dakta, kamar yadda take kiran Anwar da shi, wanda cikin duka abinci da shan babu wanda ba a zuba magani ba. Kujeran one seater Anwar ya zauna, Huda ta zo ta zauna a hannun kujerar. Hakan ya sa kamshin ta da nasa suka gauraye da juna kafin ta rankwafa kamar za ta. "Baby, ya hanya? Gaskiya kayi kyau sosai baby na, duk na ƙosa mu zama abu guda kaifa." Kaifa yadda ta yi magana gab da shi da yadda numfashinta ke sauka bisa dokin wuyansa ya haifar masa da wani irin kasala da mutuwan jiki. Wani baƙon yanayi yake sake tsintan kansa a ciki. Cikin ƙasan zuciyarsa rashin kunyar Huda da rashin ajinta na damunsa, amma ya rasa me yasa baya iya mata complain ko ya ji haushi. Da zaran ya kalli ƙwayan idonta yake ji gaba ɗaya ta gama hautsina zuciyarsa da azalzaliyan ƙaunarta. Lumsassun manyan idanuwan sai sauke a kanta, murya can ƙasa yake faɗin, "My queen, na fi ki ƙosawa na ƙagara ki zama mallaki na. Dama yau so nake mu tattauna wani magana, sai dai ina so ki fahimce ni Huda, kada ki zarge ni akan abin da zaki ji, duk da na san ba za ki taɓa jin daɗi ba." "Baby na, kar ka damu, insha Allah ma zan fahimce ka Maiman. Yanzu dai bari ko ɗan lemo ka sha sai mu tattauna maganar sweetie na." Huda ta katse Anwar ɗin tana isa inda aka jera abinci kan. Tana mai tsiyaye lemon tatacciyar abarba da aka haɗa da coconut aka markaɗe shi. Ya sha flavor da ruwan magani, ya ɗauki sanyi matsakaici. Kamar yadda ta karanci Anwar ɗin, baya taɓa shan abu mai irin mugun sanyin nan, domin ya san illan hakan ga lafiyar ɗan adam. Ko da ta iso, maimakon ta ba Anwar ɗin cup ɗin a hannunsa, sai ta sake zama a mazaunin, ta tashi tana kai cup ɗin bakinsa. Shi kuma kamar wani sauna haka ya buɗe baki tana bashi har shanye ta dire cup ɗin tana duban sa cikin ido tare da juya idanuwanta tana sakin masa wani makirin murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Tashi ta kuma yi don zubo masa favorite food ɗinsa da ta san da wuya ya ƙi cinsa, wato white rice and stew sai salad. Yana matuƙar son shinkafa da miya da salad a rayuwarsa, sai dai duk sonsa da shi baya cin sa da dare, sai dai a lunch kawai. Wannan karin da ta kawo a ƙasan kafet ta ajiye tana masa inkiya da ya sauko. Bai wani ja aji bai sauka yana zama, ita ma zaman ta yi tana tsare sa da idanuwanta. Hannu ya miƙa zai ɗauki spoon, Huda ta yi saurin riƙe hannunsa tana faɗin, "Haba baby, ya zan bar ka ciyar da kanka abinci? Me amfani na? Ai tun yanzu ya kamata na fara aiki na." Anwar da duban ta kawai yake, sam ba zai iya fassara me yake ji a zuciyarsa ba. Ya dai san ba hakan Hudan take yi ba ya burge sa, amma me yasa baya iya taka mata birki? Shine abin da ya kasa sani, don shi yana sha'awar mace mai class Da kunya, sai dai ya san a wannan fannin ya faɗo, don san Huda ba ta iya riƙe class ɗinsa a kansa. Wani irin mahaukacin so take masa da shi kansa yana mamaki, kamar yadda yake mamakin kansa akan irin yadda yake jin ta a ransa, har yake ganin tamkar idan ya rasa ta ba zai rayu ba ne. Spoon ɗin da ta kai bakinsa ne ya katse tunaninsa, ya buɗe bakin yana amsa abincin. Tabbas shi kansa ya aminta da iya sarrafa girkin mai aikin su, dan tuni ya kwana da sanin ba Huda ke sarrafa duk abin da yake ci a gidansu ba, mai aikin su Saratu ke yi, kuma ta tabbatar mai ko aure suka yi mai aiki ce za ta dinga sama musu abin da za su ci. Dan ita babu abin da tafi tsana a duniya irin ta shiga kicin da sunan girki, in ya wuce girka indomi ko sauya wainar ƙwai. Ya ci abincin sosai tunda abin da yake tsananin so ne. Daɗi kamar Huda da za ta yi rawa don ganin mami ba ta yi asarar kuɗinta na magani ba. A hankali Anwar ya zayyane wa Huda halin da yake ciki da su Daɗi akan sai ya haɗa ta ita da Naila ya aura. Ga mamakin sa sam Huda bata nuna zafin kishinta ko ta tashi hankalinta kamar yadda ya zato ba. Sai ma lanƙwashe murya da ta tana sanar da shi ta amince da haka in dai za ta mallake sa a matsayin miji. Ta kuma shaida masa cewa ya yi mata alfarmar ta zama ita ce uwar gida ta hanyar fara ɗaura aurenta kafin Naila, kuma Anwar ɗin ya tabbatar mata da cewa an gama. Ko da zai tafi kamar koyaushe har wajen mota ta rako sa tana zuba masa kalaman soyayya. Ji take tamkar ta dawo da shi, sai dai tana tsoron ya gane ita ɗin wace tun a yanzu. Hakan yasa take haɗiye salamanta a kansa. Rafar 200 ya miƙa mata wai ta sayi data. Ta amsa ba tare da ko godiya ta yi ba, don ita ba a sabar mata don an yi mata kyauta ta yi godiya ba. Sai da motar Anwar ɗin ta fice daga gate ɗin gidan sannan Huda ta shige cikin gida a guje tana zumuɗin tabbatarwa da mami duk abin da suka shirya ya tafi yadda suke so, ba kuma ai asaran kuɗin da aka narka wa Boka Nuhu ba. Don kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tunda Anwar ya ci abinci ya kuma sha lemo, ga turaren da ta shafa da ya gama cika hancinsa saboda yadda ta dinga kusanta kanta da shi. Sis Razena, ki yi haƙuri, ki rage damuwa cikin zuciyanki ko dan lafiyanki, insha Allah matuƙar tana raye za ta bayyana. Ke dai kawai addu'an da muka saba yi shi za mu ci gaba da yi har Allah ya dube mu. Ina ji a raina tana raye bata salwanta ba. Wata haɗaɗɗiyar mace ce ke wannan magana, idanuwanta akan Hajiya Razana, da kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin damuwa. Mata kyakkyawar Bafulatana ce da suke matuƙar kama da Hajiya Razana. Daga gani ƴan uwan juna ne, don dai kawai ita tafi Hajiya Razana fari ne. Hajiya Razana da yaranta ke kira da Umma ne ta dubi matar tana faɗin, "Hindatu, ba za ki gane ba ne, ko da yaushe cikin wasu irin mafarkai nake a kanta da na kasa gane inda suka sa gaba. Hankali na ya gaza kwanciya. Hindu, ina son ƴata wallahi, ina tsananin ƙaunarta. Me yasa suka raba ni da ita a lokacin da ni da Hamud muke tsananin buƙatar ta a kusa da mu don mu raina a bar mu kamar yadda muke da buri? Me yasa suka raba ni da ita?" Razana ta ƙare magana tana hawaye. Zuciyarta na tsananin ƙuna yayin da Hindu ke bata baki da faɗin, "Ki yi haƙuri sista, jarabawa ne. Ke kuma wannan shine taki jarabawa. Na sani duk da kin haifi wasu yaran, ɓatan yarinyar nan ba zai taɓa barin zuciyanki ba, saboda abu ne da aka yi shi na rashin ilimi da tausayi a raba ƴa da uwa a lokacin da dukkaninsu kuke da buƙatar jin ɗumin junanku saboda son zuciya. Amma ina roƙon ki sa dangana kamar yadda kika yi a baya Razana. Hakan shi zai kwantar mana da hankali. Kin ga likita kansa ya ce lallai dole ki cire wannan yawan tunani da damuwa domin zuciyanki na barazanar kamuwa da cuta. Dan Allah Razana, ki sa dangana a ranki. Babu abin da ya gagari Rabbil Izzati, kuma yana ji yana ganin halin damuwan da kike ciki, kuma shi zai kawo miki ɗauki. Ki ma gode wa Allah da ya baki wasu yaran bayan an raba ki da ita." "Shikenan Hindatu, zan yi ƙoƙarin ganin na cire damuwa, amma kuma ku dinga taya ni da addu'a. Wallahi yawan mafarkan da nake da ita ne ke sani cikin damuwa. Sam da bana yawan mafarkinta sai yanzu da shekaru suka miƙa." Ciwon Umman Nawara idanuwanta kan Hindu. Kalamai masu daɗi na kwantar da hankali Hindu ke ci gaba da shi wajen kwantarwa da ƴan uwanta hankali, har sai da ta ga ta kwantar da hankalinta sosai. Sun shiga hirar zumunci har suna dariya kafin ta yi mata sallama don wucewa gida, saboda time ɗin ɗauko yaranta daga school yayi. Za ta wuce daga nan gidan Razana ta ɗauke su sannan su wuce gida. Har bakin bakar Camry ɗin da Hindatu ke hawa Hajiya Razana ta raka ta. Ta shiga suka yi sallama da juna kafin ta ja motar, suna ɗagawa juna hannu har Hindun ta fice daga gate ɗin gidan. Mai gadi ya maida gate ɗin ya rufe kafin Razana ta juya don komawa cikin gida. Zuciyarta cike da ƙaunar mijinta da 'yar uwanta ɗaya tilo da ta mallaka a duniya. Su biyu kawai suka rage mata da ke share mata hawaye, suke damuwa da damuwanta. Ba ta da tamkar su a halin yanzu sai yaranta uku da suka zame mata sanyin idanuwa, suke ɗebe mata kewan first born ɗinta da suka rasa shekaru 22 kenan. Sun yi nema har sun gaji sun bar wa Allah. Ko da ta shiga cikin gidan kai tsaye fat ɗin mijinta Alhaji Muhammad da take kira da Hamad ko Abban Nawara ta wuce. Gyaran gadonsa ta shiga yi kafin ta kammala ta nufi toilet. Nan ma ta wanke shi tsaf, ta sa turare mai matuƙar daɗi. Bedroom ɗin ma ta zuba turare cikin burner ta kunna. Tuni sassanyen ƙamshi ya fara mamaye ɗakin. Ta jawo ƙofar ta nufo falon, nan ma ta sake gyara abin da bai mata ba kafin ta kunna turare ta fice. Ganin lokaci ya ja, yara sun kusa dawowa, ya sa ta wucewa kicin don ganin me Rahana Rahane ta shirya a matsayin lunch. Mabuɗe warmers ɗin ta yi, ganin komai yayi daidai take buƙata, sai ta fice zuwa ɗakin ta. Bata fito ba sai da ta ji hayaniyar su Shahid, alamun sun dawo kenan. Bayan yaran sun ci abinci sun yi sallar la'asar ne malamin su da ke koya musu karatun Islamiyya ya zo. Daga Nawwara har su Shahid suka kwashi littattafan su suka fice. Ita ko Umma sai ta nufi kicin don tanadarwa da abban su abin da zai ci idan ya dawo daga ofis. Monday tushen aiki yau, tun bayan da Naila ta yi sallar asuba san bata koma ba, don jiya ta yi bata da buƙatar hakan. Ko da ta gama karatun ta na Alƙur'ani da azkar, sai ta janyo jakanta da take fita da shi ofis ta zuba abin da za ta buƙata. Ƙarfe 6:30 ta shiga wanka, tana fitowa ta tada Nafisa, ita ma ta shiga wanka, don ita ba ta ma tashi ba saboda nata fashin sallah. A ƙarshe ta shirya cikin kayansu na 'yan bautar ƙasa da ke amsan jikinta sosai tare da yi mata kyau. Ƙaramin farin hijab ta saka da ya sauka ya rufe saman ƙirjinta gaba ɗaya zuwa gwiwan hannunta. Ba ta da buƙatar fesa wani turare banda roll on ɗin da ta yi amfani da shi, saboda yadda ƙamshin mayan turaren da suka turare kaya da shi ya kame dukkan kayanta. Dukansu suna using ɗinsa tun daga Chadi ake turowa Momi take siya, kowacce kuma da irin choice ɗinta, shi yasa kowacce zaka ji da kalan sassanyen ƙamshin da suturunta ke yi. Fita ta yi ta bar Nafisa da ke gaban madubi tana kwalliya sosai a face kamar mai shirin zuwa gidan biki. Ita kwa Naila daga foda sai man leɓe da kwalli ta saka. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.